Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da safiya, da fatan mun tashi lafiya. Kwana biyu mutanen mu da TikTok, YouTube, Instagram, WhatsApp, etc. Telegram, kun ga babu updates. So wallahi kun ga idanuwa na. Jama'a, kada ku yi bacci. Ba a in dai kana so ka zama wani, to dole sai ka sha wahala. So in fact, yau na zo da akwai updates kala hudu ko guda uku. Number one shine, a baya akwai bidiyo na da suka dinga yawo, sun yi trending, irin cewar kai, be careful, wai Bitcoin zai iya retracement, zai iya dawo kasa. Wannan really gaskiya ne. Be careful. Na riga na muku, na yi calling in date, na ce on 28, 29, on 5 January, on 10 to 15, be careful. Na riga na gama wannan. So mutane sun gani dai, gashi Bitcoin ne suna ta tsammanin an tafi bull run. Kun gane da kwa da shawarar retracement. Shi kuma wannan retracement din ba wai irin kuɗi gare ka ba ko kuma kai holding token tun farko bane ba. Zai iya dan jama ka kai abubuwan da ka riƙe sun yi kasa da. So in fact, in ba ku manta ba, update na farko na ba ku coins sau biyu. A January na bara, January, February da wannan watan da ya wuce, wannan shekarar da muke kenan. Dan daga yau wannan kuma shekara in dai da rai da lafiya kuma ta mutu kenan. 2023 farko na ba ku coins, na zo na kira coins din da alhamdulillah wasu ba mu kuɗi sosai. Sannan na biyu na sake zuwa lokutan da muka zo muna January, February, March, April, muka fara aiki da exchanger na Bybit. Na zo na predicting wasu coin irin su Solana, irin su XRP, irin su Matic, kai bula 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 bula. Na kawo coin guda 22, a ciki ƙwaya 16 sun ba kuɗi. To update nake son ba ku nan ko na sake, ko kuma in ce ina cire coin guda 32 har bull run. Kowa ya tsaya ya saurare. Kada ka zo ka yi magana ka ce mun na ce ka ce in baka, ban baka ba. Before na baka, akwai aikin da nan saka. Wala Allah ko kana da Bybit exchanger, zan iya saka canja wa identity naka daga old account zuwa account. Bana buƙatar ko su da biyar ɗinka. Zan baka token guda 10. Idan kuma kana cikin private class na signal da nake badawa, so ka kasance a wannan gurbin, insha Allah za ka same su from A to Z, saboda goma goma zan saki ko kuma bakwai bakwai ko biyar biyar zan fara saki. Update na farko kenan. Update na biyu kuma shine ina so in gaya mutane, ita harkar cryptocurrency, forex trading, ba guri wanda zaka zo ka ce za ka dinga kwanciya baka neman ilimi ba, ba zai yiwu ba. Wannan sabuwar shekara inda rai da lafiya za mu shiga, za mu yi courses na crypto tsawon wata 2 kacal. Ba za mu tsawwala kuɗi ba. Ban san ya team ɗin namu suka cire kuɗin ba dai tukunna. Za mu yi, zan yi announcement a nan gun, za mu yi class kala biyu. Za mu yi wata 2 ko wata 4 kenan, first, second batch online class. Offline kuma wanda ya san yana a Kano, wanda ya san yana a Kano, physical class kenan. Shi kuma saboda ba a gama building in place ba, za a gama, an gama shi zan gama gaya muku ga yadda za ka yi kai live, ga yadda za ka yi physical class, da za ka yi online class. Idan kana a nesa, kar ka ɓata kanka lokaci, kawai kai online class, duk abu ne. In kuma kana a Kano ne, za ka yi physical class. So abin da nake so in gaya muku ko, ita cryptocurrency, in dai so kake ka ci kuɗin cryptocurrency, to ya zama maka dole ka nemi ilimi. Ya zama maka dole ka nemi ilimi. So sai option na uku kuma, signal group da muke da shi, za mu fara karɓar registration on wannan watan za mu kama daga January na har zuwa 15 da shi kenan. Har zuwa 10 ga wannan watan. Za ka in kana da buƙata sai ka yi magana a private a nan na mai 08069849170. Shi wannan group yadda muke ba, duk wani update na muna yin trading ne. Ha, muna yin trading ne. Kawai no need, kawai in kana da buƙata, da za mu karɓi dala 35 zuwa 40, amma yanzu mun fasa. 20 dala ne in za ka iya fa, in kana da capital. Domin mutane na jin haushin irin wannan abu, sai ka zo da dala 50 ba ko kuma dala 20 ka ce wai kuma ka biya dala 30 ko 20 ko dala 15 ka ce kuma ka shiga project. Me yake kiransa? Signal group. Ya kamata a ce kana da capital. So in ka san kana da capital kuma kana da ilimi na trading, duk da dai a group na ba da ilimi na trading, yanzu haka still akwai bidiyon nan dropping naku. So za ka iya shiga wannan group ɗin. Amma muhimmin abin shine ku tashi ku nemi ilimi, ba wai dole sai a gurinmu ba. Kun san me yasa ma muke fitowa muke so a ilimin abin nan a harkar nan ta cryptocurrency?
Wallahi jama'a, saboda mutane su fita daga poverty ne, amma za ka iya kai kaɗai ka buga ka kwashi. So update na ƙarshe shine Nigeria ne ta halatta mana crypto from A to Z. Za a zare bankuna ma za su zo su bula bula kai. Na rantse muku da girman Allah, ku tashi ku nemi ilimi akan harkar cryptocurrency. Akwai abun da aka haramta, akwai abun da aka halatta. Ka dage ka koyi abun da aka halatta. Kun san me yake faruwa? Inda rai da lafiya on nan da 2020, sorry, 2023 muke ko 2020, 2023, 27 ma, 28 zuwa 29, 10 zuwa 30. Ina ga muku ba wannan magana ake ba. Saboda me nake sa? Kun san dalilin da take sa in dafa da rai lafiya, in ƙasar mu ta karɓi wannan abin da duniya yanzu dukkan mutanen da suke cryptocurrency da forex trading mutum nawa ne? To duniya kuma ana wake up, wake up, wake. Kafin a ce duniya ta karɓa abin man to man anyway, no matter what, ce kai ka riga ka wuce da gurin ma. Kun ga ana zuwa gurin ma sai da dinga to kai aka maka Allah, kai kuma kai ne za kuma kana koyar da mutane. So update zan baku kenan a TikTok, YouTube, Instagram, Telegram. So in kuma kai ka ga ba za ka iya wuya iya wuya ka ce za ka shiga group ɗina ka biya kuɗi ko ka kai wani abu ko ka duba, za a gani akwai group na mai suna Bash Trading Hub. So in ka shiga wannan group sai ka za ka koyi abin da kake gani, sai ka za ka kalli private ka free signal da muke da in ba za ka iya abin nan ba. Da wannan nake cewa na kawo ƙarshen wannan bidiyon. Bash Trading Hub, sign out.